ملف الهجرة الشرعية.
Barakatuhu. To da Allah ku saurari wannan bidiyon har ƙarshe.
والله العظيم ما نطلوش
Kuma ku yi mana share in sosai saboda ku ceci 'yan uwanmu da ke 'yan Nijar da ke cikin Libya. Wannan jawabi ne zamanto na Ministre de l'Intérieur na cikin Libya, inda ya ce baya buƙatar duk wani, ba su buƙatar duk wani baƙo, kuma ya ce wa 'yan ƙasa kenan mu 'yan ƙasashen daban-daban, ya ce kowa shi zaka shi kwashe 'yan ƙasarsu, ba sa buƙatar baƙi a cikin garinsu. Mu saurara dai ta. Shi wannan ita ko abin ga risala ce wadda zamanto ambassador 'yan Niger wanda ke Libya ya fido wannan risala, yana cewa za su liƙe ambassade kwana nawa, ina ganin daga yau zuki le 7 na ganin. To, 'yan Niger da ake za a zakuɗo wanda su wanga sun ce a kwashe mutane, kowa shi kwashe mutanen shi kai su garin su, ba sa son baƙi. Sun ga ci yanzu kayan wanda za su yi zamanto ko balarabe ɗan mutum da gindi in sun kamo shi bai da takardun nan, passport da visa nan, sun ga ci babu wanda ya tsaya mai, babu wanda ya mai gata. Kakin su fara wannan kamun na wanga da su. To me ya zamanto ambasadun ne na ƙasashen da ofishin da na ƙasashen, me ya kamata su ce ma 'yan ƙasar? Kenan su yi ma 'yan ƙasar su jawabi. Mai kuɗi shi sa shi biɗi ticket shi shiga gida. Ko kuma 'yan abu mai yawa ne. Tun da waɗanga sun ce shugaban nan ƙasa su su kwashe duka bakin su, kowane ya kwashe bakin shi. Kenan wanda ya zamanto yana son al'ummar shi, shi zai tura shi zo su kwashe mutanen shi. Tun da mu ko ba kuma mutanen garin Libya sun yi muna. Me yasa ba a gani ba da kwanakin baya zamanto ministan su na wancan ko wani irin na ya kwaso 'yan Nijar wajen plus de 400 et quelques ya kai su Nijar, kado ya kai su da kuɗin aljihun su kai su. To me abu su mana ba? To sun ce yanzu ba su samu. Sun ce kowa ya ban shugaban shi zo shi kwaso shi, haka sun ka ce duka Afirka suka ce. To shi ya mun ga wa risala ta faɗo, an ka ce ambassadeur 'yan Nijar zai a Libya zai fara aiki le 7. To 'yan Nijar ya zamanto wanda zamanto wanda na ganin ma akwai wasu da zamanto in suka samu tafiya za su iya cewa mafaka guda ce su yi ta a bisa da su zo su ɓoye ci. Tunda an ce ko cikin gida suke an ka tabbatar da akwai baƙi za a zo a zakuɗo su. To an ce a rufe ambasade, ina za su? Ko kama su aka yi su ce za su ambasade bisa hanya, aka kama saura, sai an san da wasu sun zo. To wanda su duk sun ka zo na atan ma can ambasade, wanda sun ka zo can sun ka wada ambasade suka zo muna atan ma sun tsira. To an liƙe sai ina? Allah ya kawo mana ɗauki. 'Yan Nijar da ke cikin Libya, Allah ya kawo masu ɗauki. Wannan bidiyon kuma mana share sosai sosai. Kuma mana share su family. 'Yan Nijar na Libya suna neman agaji, suna neman ceto. Matsalan ma an kama ka kai ina za a kanka, an ce ba abin. To ina su kanka mutanen ka? Sai sake sashi. Ko mutane suna son ma su fito su baro garin ma, sun rufe hanya. A biyo ta ƙasa ya zamanto su kan 'yan Libya sun rufe hanya.
والله العظيم ما نطلوش ما ياكل. والله العظيم ما نطلوش ما ياكل.
Wallahi mu dai wannan mutanenmu da ke cikin Libya gaskiya Allah Ubangiji shi kare ku kawai. Shine kaɗai za mu ci addu'a kawai ce. Kuma na liking video kuma share shi. Na zo na cikin muku saboda Larabci ne ke yi. Wannan da duk mai zamanton da a cikin Libya ya ga wannan, da shugabannin mu da talaka ne duk ke cikin Libya sun ga wannan discours. Inda yake cewa ba sa buƙatar kowa ɗan Afirka, kowa shi kwashe nashi baƙi. Da ba wannan takardu gare ka zamanto passport ko visa ko sun. Kun san ma mu gare mu gaskiya wannan takardu ma in ka ce ka neme su akwai matsala sosai. Za ka jima baka same su. Kenan har gaggawa shi gwamnati ya sa hannu. Ko ba komi. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya, to masha Allah. Ina muku kowa fata alkhairi kamar yadda nake wa kaina. To ina son ku mini share bidiyon nan sosai sosai. Sako ne zuwa ga yan uwa mata. To gaskiya a saman réseau nan mata da yawa sun saki hanya. Shi ga mata ga ke da kyau, kin cika ɗiya mace, mene da sauransu. Shi ga kuna nuna tsiraicin ku a saman yanar gizo. Menene tsiraici? Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna wani zamani zai zo inda mata za su yawo tsirara. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke tambaya suna cewa, "Tsirara ya manzo Allah?" Ya ce tsirara. Wano Kakin a kai da ba ciki kaya a jiki, tsirara a da shine cewa mace ta sako kaya, amma kaya masu zana mata sura jikinta, babu inda bai fita ba. Su ne aka ce mace tsirara. Yanzu zamanin nan mata shi aka ce kun yawa a cikin wuta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu sahabbai wannan in Allah kai ku wannan zamani, ya ce da kun ga wannan mata wanda zamanto kuna ganin sura jikinsu in suka sa kaya, to 'yan huta ne. Kun san dai cewa maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta faɗi ba, haƙunce kuma gaskiya ce. Wannan bidiyon na yi shi ne zuwa ga 'yan uwana mata, ko ba komai ku kiyaye, ku shiryu. Wayannan da kuke gwada ma tsiraicin ku a social media, ku yi posting don ku samu like, ku samu view. Me yasa ba sa auren ku? Nan ne ayat tambaya. Maza suna ɓata lokaci iya lokaci bisa live, kuna watsa haƙura, kuna gwada musu tsiraicinku, sai dai su yi dariya daga nan saman rezo su ƙyale ku, kuma ba za su taɓa armen ku ba. Kuna alfahari da ku kuna da kyau, amma to me yasa kuke kwantai? Me yasa kuke kwantai? Kuma ku tambaya. Me yasa kowa ya tashi aure waɗannan maza da ke hira da ku a cikin dare bisa rezo, bisa social media, dubbannin jama'a suna kallon ku? Me yasa waɗannan mutane ba sa auren ku? Ko me yasa suka tashi lalata da ku? Me yasa suke ɓoye ya ba sa a ganin ku da su da ku? Ku yi kanku wa'azi. Rayuwar ku mata gajeriya ce. Namiji in ya bi tsirara zai aure, mace fa Allah ya datar da mu. Duk bidiyon da ke ki sake ke za ki mutu, amma bidiyon ba zai taɓa mutuwa ba. Ku tuna ba rezo ba, kabari. Allah shi datar da mu.
Labari na gaba kuma, jama'a, Libi ba babban magana. Jama'a, akwai yiwuwar za a buɗe iyaka tsakanin Nijar da Benin nan da 'yan kwanaki kalilan. Menene fatan ku? Mu haɗu ku a comment section. Turkiya ta gayyaci shugaban ƙasar Nijar. A halin yanzu kuma Nijar da Turkiya ana sa ran cewa shugaban ƙasar Abdulrahman Tchiani zai kai ziyara ta kwanaki 2 daga ranar gobe